Yara mai sama mai.
Yara mai sama mai jan kai.
Tutar mulki yara hamanu.
Yara mai sama mai.
Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina muku wa sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, inda zan kawo muku wani ɗan takaitaccen bayani insha Allahu. Duba da wasu abubuwa da suka faru yau, wanda wani supporter, ko in ce masoyi, babban masoyi na Bahagon Mai Takwasara, wanda yake ba ya ba da saƙo zuwa ga al'ummar duniya. Saƙon ba komai ne ba illa wani cece kuce da kuma wasu kalamai da ya ji ana faɗa a dangane da Bahagon Mai Takwasara yau, dalilin ɗan Aliyu ɗan Shago ya bige shi a Katsina, inda da yawa abin da suke cewa ai Bahagon Mai Takwasara ya mutu, ai Bahagon Mai Takwasara ya lalace, kaza kaza. To ni a ɓangare na bayanin da zan yi anan shine, shin can baya shi waɗanda Bahagon Mai Takwasara ɗin duk ya bigewa, shin dukansu su kuma matacci ne, lalatattu ne, ko kuma ya aka yi? Idan dai ba matattu ne, lalatattu ne ba, ta ya za a yi dan wani cikinsu ya bige shi yanzu shi kuma ya zama lalatacce? Tun daga kan ɗan Aliyu ɗin da ya bige shi zuwa ga Autan Mamman zuwa ga Alasan da ɗan da Kalkala, duk sun rama kisa ne fa. Shin wa ma suwaye ma Bahagon Mai Takwasara ya bige dan magani? Wannan dambe ne wanda aka buga tsakanin Bahagon Mai Takwasara da shi da Ebola, wanda wannan dambe an buga shi ne a cikin gidan damben Ali Zuma da ke a DAD Abuja, inda Bahagon Mai Takwasara ya bige Ebola, wanda wannan abin ya ba wa mutane mamaki da yawa, wanda har Allah ya sa Ebola ya bar dambe bai rama wannan kisan da Bahagon Mai Takwasara ya masa ba. Wannan wani mummunan kisa ne da Bahagon Mai Takwasara ya Mustapha Ɗan Shago a cikin gidan damben a Maraba, wanda wannan kisan duk inda muni yake kai, wannan kisan ya yi muni. Shin wa'annan dukansu shin lalatattu ne ko kuma me yake faruwa? Ya bige Autan Kudawa kamar yadda idanun suke gani, wanda Autan Kudawa ba wani bataccen dan dambe ne wanda sai an tsaya ma an yi wani dogon bayani akan shi, wanda wannan dambe ya bige shi ne a cikin garin Kano ta Dabo Dumbin, wato jami'ar dambe na gargajiya, inda bayan gama damben Bahagon Mai Takwasara sai da ya ɗaga hannun shi ya ce kowa babu, inda kuma masoyan Bahagon Mai Takwasara kowa ya yi ihu. Shin ku bayan Allah kun mance da dukkanin a wannan nasarar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ko kuma Allah ba zai iya maido mai ita ne ba? Haka zalika wannan wani kisa ne da shi still a nan dai ne cikin gidan damben Kano, dambe ne na gasa wanda an buga shi ne tsakanin shi Bahagon Mai Takwasara ɗin kuma da Autan Kuda, inda ya buge Autan Kuda, wanda ba kisa fa ɗaya, biyu ko uku ya ma Autan Kudawa ba, wanda ni ke na gabana insha Allahu na ga uku. Wannan ya mai shine still a cikin garin Kano, wanda kuna gani ko anan sai da ya buɗa ya ce kowa babu. Haka zalika ya sake buge Autan Kudawa a Dambe Warriors, wanda babbar tambaya, dukkanin waɗannan bayan Allah duk sun mutu ne, duk sun lalace ne Bahagon Mai Takwasara yake bige su? Sannan kuma duk wanda ka gama ya zo ya bige Bahagon Mai Takwasara yanzu, jama'a su iya fahimtuwa ya farama ne. Bari ma maje kai, ba ɗan Aliyu Ɗan Shago ya bige shi ba. Wannan damben Bahagon Mai Takwasara ne ya bige ɗan Aliyu Ɗan Shago, wanda insha Allah ni dai abin da sani ya tara ma ɗan Aliyu Ɗan Shago kisa zai kai huɗu ko kuma uku, waɗanda ni dai tabbaci tabbaci nake a rasu, wanda wannan dai an yi damben an shi ne a cikin gidan damben Marabar Nyanya, inda shi Bahagon Mai Takwasara buge ɗan Aliyu. Shin ɗan Aliyu a nan lalatacce ne ko kuma me ya faru? Haka zalika ya bige ɗan Aliyu a damben mota a cikin garin Kaduna, inda wannan kisan da ya ma shi ɗan Aliyu kamar ana kiran shi da Hausa cin kwaɗayi, saboda daga fara shi kai ka ce ba final ne na musamman abin da ya shahi mota ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba Bahagon Mai Takwasara nasara a cikin ƙasa da rabin minti, ya bige a ɗan Alin Ɗan Shago ya ci mota, yayin da ga al'umma nan ta ko'ina suna jin daɗi suna masha'a. To kun manta da dukkanin wannan nasarar da Allah Ubangiji ya bashi, ba fa iyawa shi ce ko wani abu ba.
Jarumi ne, amma da taimakon Allah ne. Alhassan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda yana cikin 'yan damben da suke bige Bahagon Mai Takwasara waɗanda ake cewa lalace. To wannan kisa ne wanda Bahagon Mai Takwasara shi ya fara bige shi a cikin gidan damben Katsina, kamar yadda a idanuwanku suke gani. Wannan kisoshin da shi Alhassan ya yi ma Bahagon Mai Takwasara ya rama ne, kuma a nan ɗin ma da Bahagon Mai Takwasara ya bige Alasan, shi Alasan ɗin lalatacce ne. Na san kun san kun babu wanda ya isa ya kira Alasan da lalatacce kowane irin lokaci. Ko wannan kisa na biyu ne da ya mai, wanda a shi kan shi wannan kisa an yi shi ne a cikin garin Kano. Shin waye lalatacce? Shi ma Alasan lalatacce ne? Na san kusan ba haka ne ba. Bai kare ba nan, ya bige a Bahagon 'Yan Sanda, wato mai gidan Alasan, wanda ni dai insha Allahu a idona na ga ya mai kisa. Kisa ne wanda na gani ni dai da idona ya kai a huɗu. Ya bige ɗan yalon tura, wanda shi kan shi a ba ɓoyayye ne ba a duniyar dambe, wanda wannan kisan ya mai shi ne a cikin gidan damben Ali Zuma da ke diye diye. Ɗan yalon tula lalatacce ne, shi ya sanya Bahagon Mai Takwasara ya bige shi, ko kuma me ya faru wanda shi Bahagon Mai Takwasara yanzu a ya lalace saboda an bige shi? Sannan kuma abin tambayar, shin Bahagon Mai Takwasara ba zai iya dawowa akan kafafun shi ne ya ci gaba da damben shi da nasara ba? Tun can farko dai na san idan na zan tambaye ka, amsar da zaka bani cewa lalle lalle a sa'a a nasarar daga Allah ce. To Allah baya nan ne yanzu? Allah yana nan. Allah yana hidda matacce cikin raye, ya fidda raye a cikin matacce, wanda insha Allah a ƙarshen ma wannan faifan akwai magana ta wasu 'yan dambe uku da zan kawo muku, wanda insha Allah na san ita za ta rufe a wannan shirin, wanda ba don cin zarafin kowa ne ba face gyara. Bahago Mai Takwasara ya bige Ramadan Garba Ramadan cikin gidan damben diye diye na Ali Zuma, wanda idan ba za ku manta ba har tattaunawa aka yi da shi da firin wannan dambe, wato Shagon Amadi, inda ya tabbatar da cewa tun da yake hura dambe bai taba ganin an yi irin wannan kisan ba, wanda sai da kisan ya tara mai hankali din ya tunanin a daidai wannan lokacin Bahagon Mai a Ramadan Garba Ramadan ya bar duniya. Autan Mama yana daga cikin waɗanda suka buge a Bahagon Mai Takwasara, wanda ake cewa Bahagon Mai Takwasara lalace. To Bahagon Mai Takwasara fa shi ya fara bige Autan Mamman, kamar yadda idanunku suke gani, wanda wannan nan da an yi shi ne a cikin gidan damben a Katsina kenan. Autan Mamman ramawa ne ya kisan da Bahagon Mai Takwasara ya mai. Shan Autan Mamman a nan lalatacce ne ko kuma me? Dan zai kalkala, wato Dogon Jamus, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suka bige Bahagon Mai Takwasara a wannan lokacin da ake ce mai ya lalace, wanda shi fa shiyar a fara bige Bahagon Mai Takwasara, kai balma kisa biyu ya ma ɗan zakalkala shi Bahagon Mai Takwasara kafin shi ɗan zakalkala ya bige shi a wannan lokacin da ake cewa lalace. Haka zalika wannan wani kisa ne still da shi Bahagon Mai Takwasara ya ma Bahagon 'Yan Sanda, wato mai gidan Alasan, wanda wannan dambe an shi ne a cikin gidan damben a Kano, wato babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wanda Bahagon Shagon 'Yan Sanda a nan shi lalatacce ne ko me? Na san ko kai ne hasi ne za a hasar kasan Bahagon ta Shagon 'Yan Sanda ba lalatacce ne ba kuma ba matacce ne ba. Ya aka yi Bahagon Mai Takwasara ya bige shi? Nasara ce daga Allah. Bahagon Mai Takwasara ya bige a Bahagon Audu Argungu, wanda wannan dambe an yi shi ne gab da ma zuwa wannan azumin, hutun wannan azumin da ya wuce, a wanda an buga shi ne a cikin gidan damben a kamar a Kebbi ko Argungu insha Allahu ɗaya, inda ya yi ma a Bahagon wato Audu Argungu, wato shegiyar mota, mummunan kisa wanda da aka ɗauki shi wallahi an jima ana a neman ransa kafin su can da ƙyar a iya dawo. Bahago Mai Takwasara, dukkanin abin nan da ake ciki fa an samu a dambe da Dogon Messi a nan Katsina. To Bahagon Mai Takwasara fa kisa uku ya ma Dogon Messi yanzu haka a ƙasa, wanda Dogon Messi bai taɓa bige shi ba, wanda kuma Dogon Messi shin lalatacce ne? Bahagon Mai Takwasara kisa uku ya mai, wanda kuma duk a gabana ne. Haka zalika Autan Mamman Masheki, idan dai mutum ba zai manta ba ya san cewa Autan Mamman a wasu 'yan shekarun baya kaɗan, biyu ma zan iya cewa, Autan Mamman ya samu wani rauni wanda a duniya gaba ɗaya ta bige cewa ma Autan Mamman completely ya bar dambe, wanda a Tsagewar ƙashi ce wanda ya shigo cikin gidan dambe. A idan aka ta ɗauki ɗinsa yana kuka a matsayin ya yi ritaya yana tunani. Garkuwar Cindo, akwai lokaci wanda an yi wanda duniya ta bige cewa Garkuwar Cindo a dambensa ya ƙare, inda ƙarƙashin jagoranci da taimakawa ta Mamman Bashar Ɗan Liti, Garkuwar Cindo ya dawo ya ci gaba da yaƙin sa kamar yadda ci ma Autan Mamman a yi. To me hujjarka na cewa Bahago Mai Takwasara ba zai dawo ya ci gaba da komin yadda ya kamata ba? Balma kai bari mu ban ma magana wa'annan, mu dawo akan Ramadan Garba Ramadan yana a raye. A Bahago Mai Takwasara ne ake magana ya mutu saboda ana bige. To ga Ramadan Garba Ramadan yanzu idan ya shigo cikin fili sai dai ya kalli ana dambe. Ya buƙaci dawowa wannan damben hannunsa ya samu sauƙi, wanda muna kyautata zaton cewa nan da wata ɗaya wannan ba Allah sai ya dawo ya yi damben da insha Allahu ya fi nada. To amma ina Ramadan yake yanzu? Baya iya dambe. Zazu wanda kisa bakwai ya yi ma Bahago Mai Takwasara, Bahago Mai Takwasara bai taɓa bige shi ba. Zazu yana raye amma ko ɗure sa ana ji ko ɗure sa ba a bi. Amma Bahago Mai Takwasara da aka bigewa ake cewa lalace, shi ana jin ɗure shi kuma yakan fito ma ya buga. Shi yanzu Zazu a ina yake? Ba ina magana na cewa wani abu ya same shi, a'a, amma a ina yake? Da wannan yana son mutane su fahimci cewa shi fa Allah yakan hidda raye a cikin matacce, sannan kuma yakan fidda matacce a cikin rayayye. Ba da iyawa wani ce ba, ba umarni wani ne ba, ganin ne na daman Allah subhanahu wata'ala. Abinda ya ga dama ya zantar, kuma babu wanda ya isa ya hana. Wanda dukkanin in dai haka na son Bahagon Mai Takwasara suna hakika, ina tunanin za ka yi mai fatan alkhairi ne cewar Allah Ubangiji ya gyara mai lamurra ne ya dawo ya ci gaba da dambe, ci gaba da wasassa inda yadda ya kamata, wanda saboda dama shine hanyar rayuwar shi, sana'a shi ce. Ma magana cewa wane ya mutu ko ya lalace, duk wa'annan da Bahagon Mai Takwasara ya bige ɗin nan da kuka gani, su ne fa wanda suka bige shi yanzu, wa'anda mutane suka zauna suna cewa ya lalace. Babbar shawara dai daga ƙarshe shine Bahagon Mai Takwasara ya guji wannan abin da kuke gani wanda an yi shi ne a wata rana cikin girgir damben Katsina, wanda ya rungumi Allah shi ya fi komai. Bayan da daga ƙarshe ni Shamsu Shagon Diga nake cewa ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da kuma ku kasance da mu gobe da safe insha Allahu da mu kawo muku sharifin dambe da zafinsa, wanda insha Allahu zai birge ku. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.